وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah godiya tare da marabtar junanmu da zuwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Gwallaga, cibiyar sunna a jihar Bauchi, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa. Yau 21 ga watan Jumada Al'ula ta shekara 1446 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 23 kenan ga watan 11 na shekara ta 2024 miladiya. Muna gabatar da wannan karatu tare da taya juna ta'aziyya da alhini akan rashin babanmu, malaminmu, kuma shugabanmu a wannan masallaci, wato babban limamin wannan masallaci wanda Allah ya wa rasuwa, Fadilatu Sheikh Ibrahim Idris. Allah Ubangiji ya rahama a gare shi, Allah haskaka makwancinsa, Allah ya kyautata bayansa, Allah ya amintar da gabansa, Allah kuma ya karɓi bakuncinsa a cikin waɗanda kitabuhu fi illiyin. Karatun da muka yi na baya lokacin yana da rai yana jinya, yau kuma ya koma ga Ubangijinsa. Lokacin da aka sanar da rasuwarsa, muna Katsina za mu gabatar da karatu, kuma muka gabatar da ta'aziyya a can. Yau kuma muke sake nanatawa a nan, inda lokacin da yake tare da mu kullum in ana karatu nan tare da shi muke yi. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ruwa da tsaki a kan fara wannan karatun. Kuma su iyayenmu ne, amma suke ƙarfafa mana gwiwa da rufa mana baya da sauraron mu da daidaita mu tun muna ƙanana har zuwa yanzu. Za mu manta da irin waɗannan dattijai ba, waɗanda gudumawarsu a kan addini albarkacinta muke ci. Allah Ubangiji ya masa gafara da rahama da dukkan malamanmu na sunna waɗanda suka rigaye mu, waɗanda suka rage cikin iyayenmu, Allah Ubangiji ya ba su kyakkyawan ƙarshe, kuma ya haɗa mu da su gaba ɗaya fi dari karamatihi ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Idan ba ku manta ba kuma, a karatunmu na ƙarshe mun kammala suratu Ibrahim alaihi salam. Da niyyar yardar Allah za mu shiga cikin sura da take gabanta, ita ce suratul Hijr. Kuma yau da yardar Allah za mu yi mukaddima ta shimfiɗar karatun wannan sura ta suratul Hijr. Wannan sura, suratul Hijr, ɗaya ce take daga cikin surorin Alƙur'ani masu albarka, wadda aka sa mata wannan suna Alhijr. An raɗa mata wannan suna saboda ambaton kalmar alhijir a cikinta. Alhijir ana nufi katangewa ko kuma datsewa. Amma asalin wanda aka sa sunan saboda su, ana nufi mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, mutanen Annabi Salih alaihi salam, wato Samud. Su ne Allah ya musu laƙabi da sunan Ashabul Hijr.
Ce kazzaba ashabul Hijr al-mursalin. An kira su ashabul Hijr li'anna buyutahum wa masakinahum mahjura min an yaskunaha ba'dahum ghayruhum. Saboda Allah madaukakin sarki ya ce fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. Ya ce kuma fatilka buyutuhum lam tuskan min ba'd illa qalila. Wanda yasa ake ce musu ashabul Hijr, li'anna ghayrahum mahjurun anhu. Ko kuma ya zama alhijr daga alhajar, hajar kuma alhijara, hijara kuma dama idan an kira su da wannan ya dace da dama Allah ya nuna cewa su ma abota duwatsu ne. Don a cikin surar ma ya ce wa kanu yanhituna min aljibal. Aljibal ɗin nan kaga yana ma'anar alhijara, shine alhijr. Ma asalin alhijr din suna ne na garin da suka zauna a ciki, shi ake kiransa Hijr. Kuma gari ne da ɗanɗan gari daga cikin garuruwa na zamanin farko-farkon rayuwar ɗan adam. Gari ne wanda yake cikin yankin Arabia a yanzu, wanda ya fada kuma a cikin ƙasar Saudi Arabia ɗin a yanzu, wanda yake jihar Tabuka. Idan ka kama hanya daga Madina za a je Tabuka ko ƙasar Sham, garin yana nan, ta hanyar wurin ake yi. Har lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tafiya zuwa garin Tabuka, ya bi ta garin. Waɗanda suke bibiyar social media sun ga a aikin hajjin bara da ni da waɗansu malamai mun kai ziyara a wuraren da suke da abubuwan tarihi na wannan gari na Alhijir. Ba mu je asalin wurin da aka halaka su ba, tunda wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zuwa. Amma wuraren da garu da gidajensu suke da sauran waɗansu athar nasu wanda zai iya zama abin ɗaukar izina ga duk mai imani da kuma bincike na ƙarin ilimi kan duk mai neman sa. Wannan yana nan har yanzu ga duk wanda yake so yana iya zuwa wannan wuri, kuma har yanzu sunan wurin Alhijir, kuma ɗaya daga cikin wurare ne da UNESCO ta keɓe a matsayin wuraren tarihi na duniya wanda suka rage domin ɗaukar izina na ɗan adam. Wannan wuri Alhijir, mutanen da suka zauna a wurin su ne ashabul Hijir. Su Allah ya kira su ashabul Hijir. Sai aka ɗauki wannan kalmar alhijir ɗin sai aka sa wa surar wannan suna. Wannan sura an saukar da ita tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Makka, bai hijira ba zuwa Madina ba, ka Makkiya ce. Kuma zancen da ya fi rinjaye shi ne gaba ɗayanta ne Makkiya, duk da cewa akwai waɗansu malamai da suke gani waɗansu ayoyi sai a Madina aka saukar a cikin sura. Kamar faɗin Allah ta'ala wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. Suka ce tunda tana magana akan Fatiha ne, Fatiha a Madina aka saukar. Waɗansu kuma suka ce ka haɗa da ayar faɗin Allah ta'ala, wato walaƙad, kamar Allah ta'ala da ya ce kama anzalna ala al-muqtasimin alladhina ja'alu al-qur'ana 'idin. Al-muqtasimun ana nufi yahudu, ahlul kitab. To Annabi kuwa sallallahu alaihi wasallama bai haɗu da ahlul kitab har an saukar da ayoyi a kansu ba sai a Madina. Waɗansu kuma suka ce a ayar da take wannan ita ce wato walaqad alimna almustaqdimina minkum walaqad alimna almustaakhirin. Saboda hadisin da yake cikin Jami'u Tirmidhi da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce a zamaninsa ko ta mace da take zuwa masallaci kyakkyawa, waɗansu sai su zo sallah saboda ita, waɗansu kuma su zo da wuri saboda ita. Waɗanda suke zuwa da wuri don su samu sahun gaba don kar ta fitine su, don kar su ganta. Waɗansu kuma sai su jinkirta sai an cika sai su zo, saboda daga sahun baya a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam na maza inda ya fara sai sahun mata. Don mutum yana ɗan kusa ana assalamu alaikum sai ɗan waiwaya sai su yi arba da ita. Shi ne Allah ya ce wa laqad alimna al-mustaqdimina minkum, ai mun san masu zuwa da wuri, wa laqad alimna al-mustaakhirin, mun san masu jinkirin nan. Sai aka ce tun da wannan a Madina ya faru, wannan hadisi malamai da yawa sun ce akwai nakara a ciki. Sai suka ce waɗanda suka yi aiki da ma'anarsa suka ce wannan ya nuna cewa tunda a Madina ne aka yi abu kenan a Madina aka saukar da aya. Amma zancen da ya fi rinjaye shi ne wannan sura makkiya ce gaba ɗayanta. Wannan shi ne maganar mafi yawa daga cikin malamai. Wannan sura a cikin jerin Alƙur'ani in ka ɗauko daga sama ita ce sura ta 15, amma a yayin saukarwa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce sura ta 54. An saukar da ita ne bayan an saukar da sura ta 53, ita ce suratu Yusuf, kafin a saukar da ta shida da ta 56, ita ce suratul An'am. Wannan sura tana da ayoyi 99, tana da harufa kuma 658, tana da kalmomi kuma 2797. Sannan kuma wannan surar, kamar yadda sauran surori da aka saukar da su a Makka suke karantar da abu guda, ita ma haka ne, shi ne karantar da tauhidi da tabbatar da imani da kuma nuna daraja da falala da mu'jiza ta Alkur'ani, saboda ya ƙara wa mutum tabbas da sakankancewa akan abin da ke cikinsa na shiriya da gaskiya. Haka ita ma sakonta bai gaza haka ba. Shi yasa za ka ga sahabbai suka jera ta bayan suratu Ibrahim. Daga gama suratu Ibrahim sai a kawo ta, saboda sun yi kamanceceniya da juna wajen abin da suke karantarwa. Daga magana akan Alƙur'ani sai magana akan masu karyata Alƙur'ani da sakamakonsu, masu imani da shi da sakamakonsu, da faɗan wani abu na tarihin yan baya waɗanda suka karyata me ya same su, da kuma umarni akan a tsaya akan Alƙur'ani har ƙarshe. Ita ma suratu Ibrahim abin da ta yi ke tun daga farkon ta magana ce akan Alƙur'ani. Bismillahir Rahmanir Rahim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayka. Kaga magana ne akan Alqur'ani. Ita ma wannan sura alif lam ra, tilka ayatul kitab. Sana cikin suratu Ibrahim akwai kissoshi a ciki na waɗanda a baya suka yi ba daidai ba da waɗanda suka yi daidai. Kisar Annabi Ibrahim da kansa a cikin surar da kisar Annabi Musa. Ita ma wannan sura tana kunshe da kissoshi, da shi na Annabi Ibrahim ɗin da na Annabi Lut da su waɗannan ashabul hijr da sauransu. Sannan ƙarshen suratu Ibrahim shi ma magana ce akan Alƙur'ani, hada balagun linnas wa liyunzaru bihi, da amfanin Alƙur'ani. Shi ma a wannan surar ita ma haka ne, ta fara da magana Alƙur'ani, ta kuma ƙare da kan aiki da Alƙur'ani. Waccan wa liyunzaru bihi, kaifa yunzaru bihi, ko kuma idza unziru bihi kaifa ya'maluna bihi, shine wannan sura kuma ta faɗa, fasabbih bihamdi rabbika wa kun min as-sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. To kaga akwai kamanceceniya na maudu'in wancan sura da wannan, wanda shi yake nuna maka hikimar da ta sa sahabbai da ilimin su suka jera surorin nan, wannan ita za ta bi wannan, wannan ita za ta bi wannan. Shi yasa in ka bi jerin gwanon surorin Alƙur'ani tun daga Fatiha har ka je suratul Nas, za ka samu akwai alaƙa tsakanin kowace sura da makwabciyarta. Lokacin da Allah ya saukar da su, ba wai ya saukar Ne sai saukar da Alhijir ba. A kamar yadda muka ce, da ya yi suratu Yusuf sai ya yi wannan, amma maudu'in da yake alaƙa da su, suratu Yusuf ta fi kama da surar da take sama da ita, suratu Hud, da surar da take ƙasa da ita, suratu Ra'd. Wannan kuma ta fi dacewa da surar da take sama da ita, suratu Ibrahim, da kuma surar da za ta zo a gabanta, suratu Nahl. To su haka ne suka jera gwargwadon maudu'in da abin da ke ƙunshi a cikin surar, an fi samun kamanceceniya tsakanin wannan sura da wancan, sai su haɗa su. Shi yasa in ka ɗauki Alƙur'ani kuma ka fahimce shi sosai, za ka gangara tun daga tudu ne ake gangarowa har a je ƙarshe. Allah Ubangiji ya ba mu dace.
Amin.
To wannan sura kuma tana kunshe da wato turmi-turmi na darussa. Kowace sura a cikin Alƙur'ani, kamar yadda su surorin, kowace sura kamar turmi ne a daga cikin matakai na darussan Alƙur'ani. Ba kuma kowace sura ita ma take da turmi-turmi ko darasi-darasi ko babi-babi. In ta ɗauki wannan, sai ta ɗauki wancan. Kowanne ilimi ne mai zaman kansa. A cikin kowane ilimi kuma za ka warware ka samu abubuwa wanda bayan theme kaza sai kuma sub themes kaza da kaza da kaza duka a cikin wuri guda. Ita ma wannan sura tana da turame daban-daban na darussa na ɓangarorin ilimi daban-daban. Wanda ya fi kowanne shine ɓangaren tauhidi da imani, da kuma musamman imani da Alƙur'anin da shine sura take, shi ya ƙunshi wannan sura. Alƙur'ani ya fara da tallan kansa da nuna darajar kansa da matsayin kansa da mu'jizarsa a farkon sura. Haka da shi ta buɗe: Alif lam ra, tilka ayatul kitab wa qur'anin mubin. Sannan kuma bayani akan Alƙur'ani a cikin surar wurare da yawa, da kuma ambacin sunan Alƙur'ani. قالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنا نحن نزلنا الذكر ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن. Sannan kuma surar kuma tana da turamen da suka yi magana akan wanda duk ya karyata wannan darajar ta Alƙur'ani, wanda bai yi imani da Alƙur'ani ba ko ya jefar da wa'azin Alƙur'ani ko gargaɗinsa a bayansa, ya yi aiki da son ransa, ya bi son zuciyarsa, ya bauta wa shaitan, da kuma yadda ƙarshensa yake karewa. Ta yi magana akan tun daga farko farkon surar da za mu ji ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. Asara ce da nadama ga wanda ba su yi amfani da Alƙur'ani ba, kuma ba su yi imani da abu da Alƙur'ani ya zo da shi ba. Kuma darussan da suke cikin yadda Allah ya gama da mutanen baya waɗanda ba su yi imani da littattafan baya ba, da sakonnin da annabawansu suka zo da su. فأخذتهم الصيحة مشرقين، فأخذتهم الصيحة مصبحين، فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. Da kuma yadda Allah zai faɗi duka ƙarshen su: وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Dukkan su Allah zai tattara su ya kai su wuta, duk waɗanda ba su yi imani da saƙon Allah ba. Haka waɗanda ba su yi imani da littattafan baya, waɗanda ba su kai darajar Alƙur'ani ba, فأخذتهم الصيحة, Allah ya kama su. To ya kuma ga wanda shi kuma bai yi imani da wannan Alƙur'ani ba na yanzu? Sannan kuma a cikinta akwai bayani na tarihi na mutanen baya da annabawa na farko, da kuma yadda ta kaya tsakaninsu da mutanensu dangane da imani ko rashin yin imani. Tun daga labarin Annabi Ibrahim alaihi salam, ونبئهم عن ضيف إبراهيم, zuwa labarin Annabi Lutu alaihi salam, فلما جاء آل لوط المرسلون, zuwa su waɗannan mutanen ashabul hijr, كذب أصحاب الحجر المرسلين, zuwa mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam, وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم. Sannan.
Nan kuma da turamin da suka yi bayani akan me yasa Allah madaukakin sarki ya riƙa kama mutane don ba su yi imani ba da kafircinsu. Shine Allah ya nuna mana kama a farkon surar ya ce, wa ma ahlakna min qaryatin illa wa laha kitabun ma'lum. Dole gari an halaka su a bayan nan, sai da Allah ya ba su dama, ya sanya musu adadi na lokaci, ya ba su jinkiri, ya kuma ba su lafiya da hankali da dama, kuma ya ce a gaya musu su tuba. Suka ƙi su tuba, Allah ya sa ya musu ajalin ma'lum ko kitabun ma'lum, ajalin su da za a halaka su idan ba su yi ba, har ajalin ya cika ba su yi imani ba. Shi kuma Allah daga baya sai kama su. Wanda yake nuna maka duk wanda kaga har Allah ya kama shi, to Allah ba zalunta sai yi ba. Don haka ƴan yanzu su ɗauki izina akan ƴan baya dangane da yadda Allah yake karewa da duk waɗanda suka karyata sakonsa, suka karyata annabawansa da risalarsa, suka kuma yi biris da abin da ke cikin littafinsa. Allah ba mu labari dangane da tsananin kafircin da kafiran nan suka yi da yasa Allah ya musu haka. Ya ba mu labari da yadda mutane tun daga wanda ya fara yin sako Iblis, yadda ya tsaya gaban Allah yake ce da shi, Allah madaukakin sarki ya ce masa, malaka Allah ta kuna ma'a sajidi, ya zan ce kai sujada ka ce ka ki ba za ka yi ba. Sai ya ce masa, lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hamadin masnun. Ni ba zan yi sujada ba wanda ka halicce shi a wulakance ba, ka halicce shi daga yunƙu, ni kuma ka halicce ni daga wuta, kuma ka ce wuta ta kaskantar da kanta a gaban tabo, ba zan yi wannan. Sannan waɗanda suka bi layinsa su ma haka suka riƙa yi wa Allah, don nuna maka tsananin haƙurin Allah. Kamar misalin yadda Allah ya gaya mana akan mutanen Annabi Lutu alaihi salam, wa ja'a ahlul madinati yastabshirun. Annabi Lut yana musu wa'azi akan su yi imani kuma su daina zakewa maza ɗan uwansu na laifin da suke yi wanda su suka kirkira ba a taɓa yin irinsa ba a duniya. Amma ƙarshe sai zama shi mai wa'azin ma suna kawo masa hari. Ya yi baƙi suka zo suna harbuwa a ƙofar gidansa suna ce a miƙo baƙin nan. Shi kuma yana ce da su, haula in laifi fala tafdahu, wannan baƙi na ne, kar ku kunyata ni. Su ba su san da wannan aikin ɓarna na ku ba, na yi baƙi ne masu daraja, saboda daifu Ibrahim al-mukramin ne, masu daraja ne, masu girma, amma suka dizga shi a gabansu. Fala tafdahu, kar ku kunyata ni a gabansu. Suka ce da shi, awalam nanhaka anil alamin, ba mun hana ka ba ka riƙa kawo mana mutane, tun da ka kawo kawai sai ka kawo su, wace ka bar mutane su zo gare mu. Haula ibanati in kuntum fa'ilin. Allah ya ce la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Na rantse da rayuwarka, waɗannan a cikin magaginsu waɗannan sun makance ne. Wanda yake nuna maka tsananin tsagerancin da ake wa Ubangiji, yadda a gaban annabinsa za a zo ana musu da shi, ana kunyata shi, yana roƙonsu, yana lallaba su, su kuma suna cewa ba za su yi ba. Duk waɗanda kaji Allah ya halaka su, to ka tabbatar Allah ya halaka su ne walaha kitabun ma'lum. Allah ya ba su dama na lokaci sananne wanda da a tsakaninsa za su gyara. Har a ƙarshe suka gyarawa, har aka zo zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, suka ce da shi, ya ayyuhan ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Ya kai wannan da aka saukar maka da alqur'ani, kai mahaukaci. An wulaƙanta Annabi Adamu a can, Iblis ya wulaƙanta shi, ya ce libasha, wani mutum kawai. Aka zo ɗan uwansa ɗan adam, su kuma ɗan uwan annabawan ɗan adam, ka ji abin da suka yi wulakanci wa Annabi Lut. To gashi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafiran gabansa su kuma sun zo suna ce da shi, ya kai wannan da aka saukar masa da Qur'ani. Kaga da ashe sun san an saukar masa da Qur'ani, amma suka ce innaka la majnun, kai mahaukaci. Adda la majnun, wallahi kai mahaukaci.
Wannan yana nuna maka duk tsagerancin da mutum zai yi a yanzu, an yi tsageranci fiye da nasa. Da duk wanda za ka yi masa tsageranci a yanzu ba annabi ba ne. Idan kuma annabi ne, ba a gabansa kake yi ba. Amma waɗancan a gaban idonsu aka yi musu. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya ce su yi haƙuri. Shi yasa surar kuma ta ƙunshi darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Allah, da yadda Allah ya nuna masa duk wani abu da ake maka kare daga ma hankali. Allah Maɗaukakin sarki ya ce muna gani kamar yadda kusan da kuka bima ya kuma, kamar zuciyarka tana kunci akan abin da ake gaya maka. Amma Allah ya ce masa darajarka tana nan, inna kafainaka almustahzi'in, mun isar maka akan waɗannan masu maka izgili. Allah ce masa fasda bima tu'mar, tashi kai dai abin da aka umarce ka, kar ka bi nasu. Wannan duk yana cikin abin da wannan sura za ta karanta da mu. Sannan wannan sura ta ƙunshi ilimuka da yawa na kimiyyar zamani da masu bincike na kimiyya suke samo abubuwa da yawa na fa'idodin ilimi da kuma waɗanda suka rage har yanzu ba a ma gano ba a cikin bincike na kimiyya ta zamani. Cikin wannan sura akwai bayani akan kimiyyar binciken sararin samaniya, astronomy, da bayani akan ilimin taurari da duniyar taurari, galaxies, a cikin walaqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin hafiznaha min kulli shaytanin rajim. Akwai ayoyi da suka yi magana akan bincike na ƙasa da albarkatun ƙasa da abubuwan da Allah ya taskace a ƙarƙashin ƙasa a ilimin geology, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi. Da kuma ilimi na tsirrai kala-kala, wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun, wanda ake ce masa botany. Sannan akwai ilimi kuma na yanayin gudun iska da kuma yanayin yadda Allah yake sarrafa iska da amfaninta a cikin rayuwa da ƙarfinta, cikin wa arsalna riyaha lawaqih wa anzalna minas sama'i ma'an fa asqaynakum. Akwai ilimuka na zamani, kimiyyar atmospheric science da meteorology, duka da ake bincike wanda ake amfana da waɗannan ayoyi. Sannan kuma akwai magana akan kimiyyar tarihin halittar bil'adama da yadda halittar bil'adama ta fara da yadda za ta kare, wanda har yanzu ilimin kimiyya bai gama kaiwa wannan binciken ba, saboda har yanzu a ilimin kimiyya ba su gama gano hakikan yadda Allah ya fara halittar ɗan adam ba. Amma ga shi nan a cikin Alƙur'ani: wa laqad khalaqnal insana min salsal min hama'in masnun. Binciken kimiyya har yanzu suna nan ne akan halittar ɗan adam ya faru ne haka kawai daga wata halitta. Waɗansu su ce daga ruwa, waɗansu ce daga birrai, waɗansu ce daga Afirka aka fara, can daga Ethiopia ya kai ta watsuwa har aka cika a duniya. Amma Allah madaukakin sarki ya nuna mana a cikin wannan sura asalin yadda Allah ya fara halittar ɗan adam da kuma yadda ya fara halittar aljanu, wanda shi kuma yana cikin ma binciken da har yanzu kimiyya bai iya ganowa ba ta fuskar wato ilimin aljanu, saboda kimiyya tana amfani da abin da yake zahiri ne ake iya gani. Aljanu kuma suna cikin duniyar haske ne, ba a iya ganin su. Saboda haka har yanzu ana bin bashin kimiyyar zamani akan ya gama gano yanayin evolution ɗin rayuwar aljanu. Wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum.
Na'am.
Da kuma surar kuma ta yi magana akan yadda halitta za ta ƙare. Haka ta fara daga kan farkon halittar har zuwa ƙarshen ta, da yadda ɗan adam zai haɗa wato rayuwarsa ta wato wanda aka ƙirƙira daga halitta, ya haɗa ta da spirituality, ya zama zuciyarsa da ruhinsa ya zama wahayi shi ne yake masa, shi yake shirya da shi. Shi yasa surar a ƙarshe ta yi magana akan ƙarewar ɗan adam: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
Ubangijinka har zuwa lokacin da tabbas za ta zo maka. Tabbas ko ita ce mutuwa. Haka waɗannan kaɗan ne daga cikin ilimomi da suke cikin wannan sura, waɗanda dama da bincike da lokaci ya ba mu dama za mu taɓo mu yi dogon bayani a kai, waɗansu kuma sai su zama ƙalubale ne ga masu bincike. Allah Ubangiji ya albarkace mu da albarkar suratul Hijr.
Amin.
Kuma sauran surorin Alƙur'ani mai girma.
Amin.
Don haka yanzu za mu shiga cikin wannan sura, amma tun da farko ne za a yi ta karatu mu ta ci sai iya abin da ya sauka. Daga baya kuma inda lokaci ma shiga cikin karatu. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون. ولقد وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكم وما أنتم له بخازنين. وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون. ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين. وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم. ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. والجان خلقناه من قبل من نار السموم. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم.
To Allah ya albarka. Waɗannan wasu ne daga cikin ayoyi na wannan sura, suratul Hijr, kuma da wannan ne muka yi muqaddima a kanta, wanda da yardar Allah a darasi na gaba za mu shiga cikin ta kai tsaye. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya albarkace mu da ita da kuma dukkan Alƙur'ani. A yayin da kuma sauran mintunan da suka rage, zan miƙa ga ɗaya daga cikin manyan baƙinmu kuma manyan malamanmu, Dr. Nura Abdullahi Hafizahullah, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu karantar da addini kuma masu tarbiyya da kuma shigar da ruhi na addini da aƙida da tarbiyya a cikin zukatan matasa. Allah Ubangiji ya ƙara masa albarka da shi da iyalansa da zuriyarsa gaba ɗaya. Don haka zan so ya zo ya amfane mu da abin da ya sawwaka a cikin wannan lokaci da ziyarar da ya kawo mana. Fadilatul Doktor. Ina yake? Ka ce ya iso. Baya nan? To idan baya nan, za mu shiga kai tsaye cikin wannan sura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya fara buɗe wannan sura da Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Allah madaukakin sarki ya ce Alif Lam Ra. Waɗannan harufa su ne ake ce musu al-huruful muqatta'a. Wato harufa waɗanda suke yankakku ko kuma kurman harufa waɗanda ake buɗe waɗansu sura na Alƙur'ani da su. Mun sha yin bayani a kansu da kuma maganganun malamai dangane da su. Abinda ya fi shahara a wurin malamai, wanda kuma shi aka rawaito kamar da Ibnu Kathir ya ce daga Abubakar, Allah ya ƙara yarda a gare shi, da Umar da Uthman da Ali da Abdullahi ibn Mas'ud da sauransu duka, shine Allahu a'lamu bi muradihi biha. Allah shi ya san haƙiƙanin me yake nufi da waɗannan. Kuma Allah madaukakin sarki ya sanya su ne kuma ya ajiye su a wajen buɗe waɗansu surori littanbihi ala ijazil Qur'an, don Allah ya nuna Alqur'ani gagara badau, ya fi ƙarfin kowa. Kuma don ya nuna Alqur'ani ya gagari 'yan koyo kuma ya gagari 'yan bani na iya. Saboda an saukar da Alqur'ani ne a zamanin da mutane suka tumbatsa wajen amfani da kwakwalwarsu domin nuna zalaka ta zance da kuma magana ta fasaha da hikima. Larabawa yana cikin abin da Allah ya musu baiwa shine fasaha ta hikima da iya magana da tsara zance. To Allah madaukakin sarki sai ya saukar da Alkur'ani, ya ce waɗannan mutanen da suke ji sun iya magana kuma sun iya jayayya kuma suna da fasaha da hikima, kuma yaren su yare ne na fasaha da hikima, su zo da kwatankwacin irin wannan Alkur'ani. Allah ya kalubalance su a cikin Alkur'ani, ya ce su zo da kwatankwacin Alkur'anin gaba ɗaya, ba su iya ba. Kul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Ya kalubalance su da idan ba za su iya kawo duka ba, su kawo sura 10. Fa'tu bi ashri suwarin min mithli, fa'tu bi ashri suwarin mithli, ku zo da sura 10. Da suka gagara sai ce fa'tu bi suratin min mithli, ku zo da sura ɗaya. Yayi duka waɗannan a Makka, ba wanda ya iya tashi ya ce shi zai iya. Aka zo Madina, sai Allah ya sake musu suma nasu a suratul Baqara: wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithli. Ku ba duka Alqur'ani ba, sura ɗaya da suka gagara, kuma ku zo da shi in za ku iya.
Duk suka gagara. To sai Allah ya sanya irin waɗannan don ya nuna tabbas ba za su iya ba. Sai Allah ya ajiye waɗansu harufa, sai ya ce har yanzu ya bar assignment, ba zai faɗi definition ɗin harufan ba. In za ku iya ku faɗi meye ma'anarsu, in kuma za ku iya ku ɗauke su ainihin irin su na ɗauki ɗai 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 tun daga farko har na kai ƙarshen Qur'ani, kuma ku ɗauke su ku jera ku yi irin naku da za ku iya. Shi yasa Allah ya faro waɗansu surori don ya nuna cewa don Alƙur'ani yake yin wannan tambihi da kuma tsokana wa wanda ya ji zai iya. Sai Allah ya faɗa kuma sai ya faɗi magana Alƙur'ani: alif lam ra zalikal kitab, alif lam mim zalikal kitab, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitab. Da duk sauran surorin nan, idan Allah ya fara sai ya yi magana akan Alƙur'ani don ya nuna cewa Alƙur'ani ya gagare su kuma ba za su iya ba har abada. Dukkan abin da ke cikin Alƙur'ani na waɗannan ai daga harufa aka haɗa, da alif lam ra mim ha sa, irin waɗannan da su aka haɗa kai Qur'ani. Kuma gashi an fara an ce alif lam ra, ku ƙara samu na fata an gane. Shi yasa Allah ya yi irin wannan. Waɗansu malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya sa su ne, amma suna zama kamar rumuzu, kamar symbol ne na wani abun da Allah zai faɗa, amma Allah ya bar wa kansa sani, amma ana iya ijtihadi a kansu. Waɗansu suka ce yana ɗaya daga cikin mutashabi. Idan mutashabi ya zo kuwa, to waɗanda suka yi imani suna cewa amanna bihi kullum min inda rabbina, kuma ba sa leƙen menene ma'anarsa. Waɗansu kuma sai su ce a'a, ai yana cikin abin da Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah wa rasikhuna fil ilm. Masu zurfi a cikin ilimi suna iya gano. Don haka wanda za su iya su gano. Waɗansu malamai suka ce alif lam mim, alif Allahu kenan, lam kuma symbol ne na ramzi ne na Jibrilu wanda Qur'ani ya zo ta hanyarsa, mim kuma na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don Allah ne ya saukar da Alqur'ani, tanzilu rabbil alamin ala qalbika shine mim din. Sannan kuma ya zo ta hanyar wato Jibrilu alaihi salam, shine nazala bihi ruhul amin, shine lam. To wannan kuma alif lam ra, kamar yadda Imam Baghawi ya hakaito daga waɗansu magabata, suka ce ma'anarsa ana Allahu ana, ana shine alif, lam shine Allah, ra kuma ana, sai zama ra ɗin nan ramzi ne na cewa ni ne Allah, ina ganin ku, don haka ku yi imani da Alƙur'ani. Waɗansu suka ce a'a, ana Allahu rabbukum ko ana Allahu rabbu, ni ne Ubangijinka Allah da nake magana, don haka tilka ayatul kitab. Amma zancen da ya fi rinjaye, ya fi shahara, shine kawai ka ce Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan. Kuma inda Allah yana so a san su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga alif lam ra ga fasararta, amma tun da ya bari kai ma ka bar shi a haka kawai, alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Sannan irin waɗannan da Allah madaukakin sarki ke buɗe surori da su, malamai suka ce na cike da ilimi shi kansa. Shi yasa waɗansu malamai suka yi bincike da wallafe-wallafe a kai. Waɗannan haruffan da aka buɗe Alƙur'ani, aka buɗe surorin Alƙur'ani da su, wanda suke nuna mu'jizar Alƙur'ani, sai zama haruffa ne guda 14. Haruffan Larabci kuma 28, sai aka ɗauki rabin su, sai aka buɗe waɗannan surori da su. Waɗannan haruffa guda 14 sai zama dukkan sauran haruffan waɗannan sun wakilce su, saboda duk wata sifa daga cikin sifatul huruf akwai wakiliyarta a cikin waɗannan, da huruful shidda, da huruful jahar, da hurufu alƙalƙala, da sauran harufa masu ƙarfi, da kuma harufa waɗanda ba su da ƙarfi, hurufun raƙawa da wato abin nan sauran harufa waɗanda ba su da ƙarfi a cikinsu wajen faɗar su, kamar huruful hams, duk akwai wakilcin su a ciki. To sai zama kamar Allah ya ɗauki harufa 14 don su zama madadin sauran harufa guda 28 ne na Alƙur'ani. Waɗannan harufa da aka buɗe surorin nan da su guda 14 su ne malamai suka tara su a cikin faɗinka nassun hakimun qati'un lahu sir. Nassun kaga nunun a cikin nun wal qalami wa ma yasturun. Sad Wal qur'ani dhikr. Hakim, kaga ha a cikin hamim, kaf a cikin kaf ha ya ain sad, ya a cikin yasin, da kuma mim a cikin alif lam mim. Qati'un qaf, kaga a cikin farkon qaf, wal qur'anil majid. Alif ɗin nan kuma na alif lam mim, ta na taha da tasi mim da tasi. Qati'un ain na cikin ain sin qaf da kuma kaf ha ya ain sad. Sannan lam, lamun da ha, lamun na shi ne cikin alif lam mim, ha kuma na cikin taha da kuma kaf ha ya ain sad, da kuma sin, sinun da tasi da tasi mim da kuma yasin. Sannan ra na yanzu da muke magana akan alif lam ra. Waɗannan harufa guda 14, a cikin ilimi na ijazul Qur'an akwai abubuwan mamaki da yawa da zaka ga yadda Allah madaukakin sarki ya yi amfani da su, da kuma me yasa Allah ya keɓe nun ita kadai a nun, amma da ya zo ba inda ya keɓe mim ita kaɗan ta sai rinka haɗa ta da wasu, duk da cewa nun da mim ai makwabtan juna ne. Ina fata ana fahimta. Duk wanda daga ciki akwai dalili da zaka ga a binciken ɗan adam in yanzu sai ka ga ya gano wani abu da har a gama duniya ba za a taɓa gano haƙiƙanin ƙarshen hikimar Alƙur'ani ba. Shi yasa Allah ya ce na rantse da wannan Alƙur'ani mai hikima, wal Qur'anil Hakim. Shi yasa ka bar Alƙur'ani kawai da ya gagari mutanen da, ya gagari mutanen yau, kuma zai gagari mutanen gobe. Shi yasa aka tambayi Chat GPT, ɗaya daga cikin app mafi ƙarfi na yanzu na tambayar artificial intelligence na kimiyyar kwamfuta, akan wannan Alƙur'ani da kuma waɗannan alhuruful muqatta'a. Shi ma ya tsaya akan cewa ba wanda ya san hakikalin ma'anarsu. Sannan kuma wannan Alƙur'ani buwa ne ga misali da ba za a taɓa iya samar da irinsa ba har duniya ta daɗe. Kuma an tambaye shi cewa ko abu kuskuren da ya gano a cikin Alƙur'ani, ya ce the Quran is 100% accurate. Alƙur'ani cikinsa gaba ɗaya daga farko har ƙarshensa ba kuskure ko guda ɗaya. Shi AI ɗin musulmi ne? Musulmai ne suka yi shi? Amma aka tambaye shi cewa shin wannan Alƙur'ani ya tabbata da gaske cewa wannan Alƙur'ani authentically divine, da gaske daga Ubangiji yake, ba wani input ɗin ɗan adam a ciki, ko Muhammad ya ƙara wani abu? Ya ce duk duniya ba wanda ya isa ɗaya kwakwalwar ɗan adam ne ya shigar da ko harafi ɗaya a cikin Alƙur'ani. Aka tambaye shi cewa shi wannan Alƙur'ani me zai tabbatar da cewa original ɗin ne, ba a ƙara wani abu ba bayansa? Ya ce na farko shi Ƙur'ani da kansa ya ce ba zai yi a ƙara komi ba, don ya kawo aya da ce la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Sai ya ce walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Ya ta kawo ayar da ayoyi, ya ce kuma.